Za ka samu ladan aikin hajji, za ka samu ladan umara, za ka samu. To kenan sai ka koma ka zauna kawai ka daina ibada. Idan aka ce za a ta'allaka ko za a dinga yaɗa irin wannan, to wallahi da yawa wasu ma za su ajiye maganar ibada ne kawai. Tunda dai zan samu ladan aikin hajji 360, zan samu ladan umara, zan samu ladan yan tabayi, to sallah mai mutum zai kuma? Ladan annabi ba za a ce za ka samu ladan annabi 360, to ba sai ka daina sallah ba? A to gaskiya waɗannan abubuwan wallahi babu ilimi ma ba wanda yake yaɗa su ba shi bai zo kusa da ilimi ba ma kwata-kwata. Kuma wanda yake ɗauka ya yi amfani da su, shi kuma ya fi shi zurfin jahilci. Don haka dai ya kamata gaskiya mu zamo muna da ma'auni a ƙwaƙwalwanmu ko da ba mu da ilimi. Duk abin da aka ce wannan abu ne na neman lada, to kasancewar Allah ya tsara wasu abubuwa na wajibi wanda duk abin da ba na wajibin ba bai kai na wajibin ba. Allah subhanahu wataala cikin hadisul qudusi yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai kusance ni ko bai nemi kusanci na da wani abu ba, ahabbu ilayya, wanda na fi sansa, min maftaratuhu alaihi, fiye da abin da na farlanta masa shi. Kenan idan waccan addu'a za a ce za ka yi ta ka samu wancan ladan, to ita kuma sallah ba, tsakanin waccan addu'ar da sallah wanne ne Allah ya farlanta maka? Sallah ce. To waccan sallah ma ba a ce ta fi aikin hajji sau 360 ba, bare sai kuma waccan addu'ar. To kaga a hankalce ma ya kamata ka auna da hankalinka don ka iya ba wa kanka amsa akan irin waɗannan abubuwa. Wannan ɗaya ce daga cikin ɗaruruwa da ake yaɗawa akan social media da sauransu. Kuma da yawa mutanenmu za ka ga rashin ilimi ya sa muna ta, sai ka ga wasu suna yaɗa, wasu ma har da jan hankali a kai. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka bisa kuskure Ubangiji Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da daidai din.